Ita ma Bibi Asiwaju abin nan gaya mata wannan magana da Allah ta barta nan, na san kawai shaci faɗi ne da kuma soki burutsu take yin sa. Dan haka dan Allah ba ma buƙatar wani ya zo ya ce yana wani son G-Fresh a yanzu, ba ma buƙata, saboda kawai ƙarya ce kawai. Idan kana son mutum ka bi shi private ko yi magana, hakan zai sa abin ya tafi daidai. Amma a zo kan gidan Freedom ko kuma a je wani wuri a ce ina son wani, ina son wani, akwai waliyanmu ne a Freedom? Ai ina ganin babu ko saboda kai ne waliyin mu.
To ita ba za ka lalubo mata wani ba sai ka
Ai to in haka take buƙata ta duba wanda ya mata, kamar ita wannan mace a tsaye garnaƙaƙƙiyar mace, a ce wai za ka mata miji, abu ne wanda ba zai yi ba. Su suna neman maza masu tumbi ne, mu ko ba mu da tumbi, tumbin nan tumbin kuɗi. Sunana Mustapha Musti, wanda aka fi sani da Mistin Bestie a manhajar TikTok.
Kuma kai ne manajan?
Kuma na kasance a ɗaya daga cikin manaja na G-Fresh Al-Amin.
Na'am, to kafin mu je ga batu na Al'amin G-Fresh, kwana biyu baka zo ka yi fashin baƙi game da masana'antar ku ta TikTok ba.
Eh, abin da ke faruwa gaskiya abubuwan ne da yawa. Kasancewar za mu ɗan tafi mu ɗan taɓa business, sannan kuma mu shigo kuma mu ɗan yi abubuwan da ya kamata, kuma ga azumi mun tsaya mun yi azumi a tsakani da Allah, shine dalilin da ya sa ba a ji mu ba gaskiya kwana biyu.
Na'am, to yau da me ake tafi?
Eh to abin da yake tafe da ni, na ji wata baiwa Allah wadda ta shigo tana magana tana son G-Fresh, wanda kuma mu ba mu da masaniya game da haka. Kuma gaba ɗayan mu daga ni kaina har shi G-Fresh tana da lambar, tana da lambobin mu, kuma shi, musamman ma shi iya da lambar ta. Amma kwata-kwata bata bi inda ya kamata ba, ta tafi tana faɗa a cikin media ko musamman ta zo gidan rediyo tana sanarwa. Ban sani ba ko a cikin naku ne za ku mana magana domin mu ba ta dama ta so shi ko kuma wani abu wanda mu ba mu san ma wannan.
Ai wai ta ce ta tuntuɓe shi, ta yi masa duk bayanin da ya kamata cewa ita ba ta kamu.
A to wannan wani abu ne wanda kuma maybe ko ta kamu da wani take ganin ko G-Fresh ne, amma kuma mu gaskiyar magana ba mu da gaskiya masaniya game da haka.
To yanzu ku ba za ku shige mata gaba ba?
To ai bayan ma ta yi wannan surutan na soki burutsu da ta yi yanzu na hayya hayya da ta yi, ina ganin cewar shi da kansa ba tare da ma mun sani ba ya mata magana, yake ce mata ke ya ina ganin cewar za a yi haka, ya kamata ki min magana, bata ma kula ba. To kaga kenan ƙarya ne. Saboda haka mu daga baya ma ina jin ya ma yi comment ma a cikin shi bidiyon da aka yi ne, na ce je ya cire saboda ba ma amfani kan ma ya kula, saboda nan gaba kaɗan ko in da kwanaki 5 zuwa 6 za ku ji kyakkyawan zance insha Allahu game da G-Fresh.
Ma'ana dai ita yanzu tunda ya yi mata magana bata ansa ba, shikenan kuma ta kora da hali
Ai za mu mata magana ne akan ya zaki haka, ko ba ma ita kaɗai ba, kuma har da ita ina so na yi kuɗin goro. Duk wata mace take buƙatar son wani, ba ma G-Fresh kaɗai ba, ya kamaci a ce ta bi shi private ta masa magana, ko da zai ɗauki tsawon wata 2 ko 3, ina ganin zai fi akan ta kawo kan social media. Domin baka manta ba, ai G-Fresh ya yi aure, kuma auren da ya yi ya kawo shi kan, an kawo shi kan media. Ƙarshe me ya faru? Abu ne mara daɗi ya faru, ƙarshe a ƙare a wasu wurare wanda bai kamata ba.
Wai wasu na cewa wai ku da kuke tattare da shi kamar kun kankane shi, wancan auren ma ku kashe masa.
A'a, ai duk wanda ya san Mistin Bestie ba zai ga ma Mistin Bestie ba a wancan auren da ya na farko. Sabida mu mun san cewar ba za ta abin ba zai kyau ba ma ko bai yi ba. Amma tun daga yanzu insha Allah muna tare da shi, ya nutsu, ya gane annabi ya faku, ya tsaya da kafafunsa, kuma muna nan muna guiding ɗinsa, mun kaɗe ne shi, muna so ya ringa abin da ya kamata.
To ai an ce yanzu ma inda ya nufa wai abin duniya kuka bi.
A'a, ba wani abin duniya da muka bi. Ai kuma abin duniyan ya bi, yanzu a yayin me ake? Su matan abin duniya suke bi. Dan ina ganin mu mun bi abin duniya ba laifi ba ne ba. Saboda yanzu za ga mace kyakkyawa gawurtacciyar mace, amma sai ta ce ma mai tumbi take so. Me ya mai tumbi? Allah ya tuba. Ko buƙatuwa ta aure za a yi, me za a samu a nan wurin? Ai sai yara matasa irin mu, irin su G-Fresh ɗin, su ne gwaraza da lafiyarsu da komai. Wannan shine abin da ke gani Sharfadi.
To amma wai kai ma ɗin baka tsira ba.
Eh.
Wasu na cewa wai ana ta hayya hayya amma ka je ka yaudari baban Maryam ta Labarina. Me ya faru?
Gaskiyar magana wannan zan iya ce maka ba yaudara ba ce ba. Ina son da tana so na, kawai abin yadda ya zama a social media kawai sai ya kasance a ba mu je ko ina ba, aka sami 'yan ziga aka je a gaya mata wasu maganganu wanda ba haka ba ne ba. Ita kuma da yake tana da ƙaramin tunani sai ta yarda da wannan har ta kai ga ta ɗauki zigar da aka yi ta nuna wani abu, ni kuma nace to kawai mu haƙura ba laifi ba laifi ba.
Amma cewa aka yi ai kai ne ka juya mata baya.
A'a, ita ta juyan baya. Na san tana ji na kuwa ta ga wannan saƙon. Ni ban juya mata baya ba. Ita ta juya baya kuma na ga abin ba zai zama dole ba a haƙura kawai. Saboda dama can ban san ta ba.
Jana cewa na fiye gaggawa, sanki yake sawa in saki hanyata.
Komai suka ce bar su.
Kafin ta fara Labarina, friend ɗina ne a TikTok, So muka fara magana haka, to sai abin bai ƙarfi ba sai ta fara harkar shirin fim ɗin Labarina.
Amma an ce san da ta nuna ma kai baka taɓa nuna mata makamancin wannan.
A'a, na nuna mata soyayya sosai, amma me sai na ga abin zai zo da duk mutumin da aka ziga shi kuna tare yau da gobe a harkar soyayya, so sai ɗaya ya sauka, to kuma kai ba za ka yi ta bin sa ba, dole kai ma ka samu dama ka haƙura. Dama can ba a san juna ba, sai Allah sai kai addu'a Allah ya kawo wanda ta fita ko kuma wanda ya fi shi.
Amma ci aka yi fa an samu rahoton kai ma ka hango wata tsaleliya ka gudu ka barta.
A'a. Har yau har gobe ni ina nan, ba kuma wanda ya taɓa sani na wata kafa hoto na tace tana so na ko tana min waƙa ko kuma ni na kafa wata ina mata waƙa. Ba na irin wannan abu, kuma yanzu haka ni ɗaya nake zaune, ba na tare da kowa tun bayan na rabu da ita babu Maryam ta Labari na.
Shi su kake zargi sun shiga sun fita sun tarwatsa ku?
Gaskiya ana zargin jama'a da yawa kuma na kusa da ni, tunda an ce maka shinka na tare da kai, kuma mun ga wannan a zahiri ko a satin nan kisan da aka yi a kwanan nan, na kusa da shi shi ya hallaka shi. Don haka ni ma zan iya cewa na kusa da ni ne ya hallaka soyayyata.
To shin wani hali ka shiga lokacin da kuka yi kanta kuka rabe?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Na ji takaicin rabuwa da ita, kasancewar mace ce mai daraja, mai kima, kuma wadda take ba ta da hayaniya kuma ta san kanta. So wannan abin bai min daɗi ba kusan haka. Zan so a ce ko zan ƙara samun wata in samu wata irinta. Amma ni bana son mu sauka daga layi, ina son mu koma wancan magana ta da ta kawo ni.
Eh to yanzu misali ai ba iya Khadija ce kawai take fitowa take cewa tana son G-Fresh ba, ana ganin su da dama suna cewa in ba shi ba sai rijiya.
Yawwa. Duk naci dai bai wuce Baby Nice ba. Duk naci dai a mata ba wata kai Baby Nice naci, amma ta haƙura, ƙaddara ta raba su. So don haka ni ko dan akwai auren da ya ma ba a yi soyayyar da aka yi da Baby Nice ba, amma ta haƙura.
To ai dama an ce ku ne kuka raba shi da Baby Nice ɗin.
Wallahi a ƙaddara ta raba su, ita ta sani, ita ta hannun mu ce, ba ruwanta ita da matsala, ita ma mutum ne kirki ce daga ita har mahaifiyarta, amma ƙaddara yau ta raba su. To don haka tunda suka rabu da Baby Nice, to G-Fresh zai iya rabuwa da kowa. Kuma mu yanzu a matsayin mu na abokanansa, aminansa, musamman ni ina manajansa, to ina ganin cewar abin da ya kamata tsakani da Allah wallahi shi nake yi, bana abin son zuciya.
Amma kai me zai hana ku sasanta da Baby Nice ɗin?
Ba to ai abin ma ba zai ba, saboda babu soyayya tsakanin da ita. Haba Sharmadi, ya za ka yi min haka? Babu soyayya tsakanin da ita. Ni dai kiran da nake yi, gaskiyar magana, mata da kuke ganin mutum ku ce kuna so ku zo social media ko mutum yana yin live ku zo ku ce kuna son shi, dan ni ma an yi min haka. Akwai wadda ta zo tana yin live, ta zo tsakaninta da Allah ita sura take yi, har su bana mantawa a jaruma Rashida Mai Sa'a ta zo ita ta bani bakin cewar in so yarinyar. To na amince da ƙyar, bayan na amince kuma yarinyar tun da muka yi magana ita sau ɗaya bata ƙara min magana ba, sai na ga abin dama ƙarya ne. So don haka ni jan hankalin da zan yi, idan kuna son mutum dan Allah kar ku zo kan live ko social media ko ku yi posting. Ya kamata ku bibiye shi.
Amma ita Rashida mai sa'an ce ta ma hanya kenan?
Na?
Ita mai sa'an ce ta ma hanya kenan?
Ba hanya ce ba, ta bani baki ne akan tunda yarinyar ta ce tana so na, ta zo kuma kan live, to ya kamata in yi haƙuri in yadda. So ganin girmanta da kuma yadda muke tare shi sa na amince. To da na amince kuma abin bai yiwu ba. To ni jan hankalin da nake wa mata ko 'yan mata ko manyan mata, idan sun ga mutum namiji suna so, to ya kamata su bibiye shi private, abin ya zama cewa an yi shi a mutunci. Idan ma ƙarewa za a yi ƙare a mutunci, kana kawo shi kan media. Ni dai na shawarar da nake bayarwa kenan. Ita ma Bibi Asiwaju abin nan gaya mata wannan magana da Allah ta barta nan, na san kawai shaci faɗi ne da kuma soki burutsu take yin sa. Dan haka dan Allah ba ma buƙatar wani ya zo ya ce yana wani son G-Fresh a yanzu, ba ma buƙata, saboda kawai ƙarya ce kawai. Idan kana son mutum ka bi shi private ku yi magana, hakan zai sa abin ya tafi daidai. Amma a zo kan gidan Freedom ko kuma a je wani wuri a ce ina son wani, ina son wani, akwai waliyanmu ne a Freedom? Ai ina ganin babu ko saboda kai ne waliyinmu.
To ita ba za ka lalubo mata wani ba sai ka kakara
Eh to in haka take buƙata ta duba wanda ya mata, kamar ita wannan mace a tsaye garnaƙaƙƙiyar mace a cewa za ka mata miji, abu ne wanda ba zai yiwu ba. Su suna neman maza masu tumbi ne, mu ko ba mu da tumbi, tumbin nan tumbin kuɗi, mu ba mu da tumbi. Abin da muke da shi shine nagartacciyar lafiya, ko in ce gandareriyar lafiya gare mu, masha Allah. Amma maganar wani tumbi da kuɗi mu ba mu da shi. Yawwa, da Allah da Annabi a daina zuwa ana ce ana son mu kuma a zo a cutar da mu ko a zo a yaudare mu a yi gaba. Eh, wannan shine abin da nake so na gaya wa dukkanin wata ƴa mace da take kan media ko social media ta ga namiji tana son shi, ya kamata bi shi cikin ko a ce a yaƙin sunkuru. Amma magana a zo kan live, da Allah a daina. Ba abu ne mai kyau ba.
To wai yaushe za ta fashe ne?
Yaushe?
Za ta fashe.
A nan da sati ɗaya ina mai baka labarin cewar zaka ji labari mai daɗi insha Allah game da wanda nake managing ɗinsa, wato G-Fresh Alamin Kano State Material aka Hayya Hayya Hayya.